Yawwa, na faɗa, na sake na faɗa, idan za a yi tsarki, Allah subhanahu wata'ala ya halicci mace da wani irin halitta. Halittar shine shi ramin da jini yake fita da fitsarin ne yake fita, ba a sa yatsa a ciki. Mun gane? Ba tsarki zaki ba ki ɗauki yatsa kina tuttusawa. Na ga wasu da masara marasa hankali irin yan comment section ɗin nan, marasa hankali da ba su san komi ba, sai zama a comment section suna ta munanan maganganu. Yan comment section marasa kai, eh, marasa sanin ya kamata. Wai ina magana yadda ake tsarki, sai ne magana amfani da yatsa na, sai na ce kar a dinga, yarinya ta dinga amfani da yatsan ta. Shi bai san me ba, sai suka ɗauke ni hoto haka. Eh, suka ɗauke ni hoto haka, wai malama bai dace. Kin san mutanen mu akwai jahilci akai, majority wallahi jahilci ne. Tunda muka riga muka samu wannan abun ya mai da mu mahaukata, ba mu san me ba. Amma su suna gida fa ba san yadda ake tsarki ba, ba za su koya wa yara ba. Kai kuma za ka koya musu. Wallahi billahi, na faɗa, na sake na faɗa, in wannan ne iskanci, yanzu na fara iskanci. Koya wa yara tsarki, koya wa mata tsarki, lura da kansu shine iskanci. Yanzu na fara iskanci. Haba, ku zauna kawai, ku ba kwa tunanin ran da Allah zai tsaye da ku a wannan comment section din naku? Ba ku da aiki a comment section sai da ku zage malamai, ku zage ɗalibai, ku zage 'ya'yanku, ku zage danginku. Ba ku da aiki? Wani irin masifa ne wannan? Ku ba za ku, Allah ya san akwai masu kirki a cikin su wanda za ki ga ana dambaruwa da comment section, wai da su suka san me suke a ciki. Akwai na alkhairi a cikin su, ba wai na ce dukansu ba ne ba san me suke ba. Akwai na alkhairi, ana surutu fa comment section ba, kuma kuna comment din ai, shi yasa kuka damu. Wallahi akwai na kirki, za ki ga a comment section ɗin nan. Ni na sani wannan mai makarantar, wannan mai Minal din, wallahi abubuwa da yawa. Wata rana in an yi mun sai ta ce bata taba ganin mata iri na da bana damuwa ba. Me yasa zan damu? Don su nake yi? Ina ruwana da wani comment section? Su nake ba wa shawara. Comment ɗinsu ba zai sa Juwairiya ta daina ba. That's just one thing. Kuma yanzu ma zan ƙara, su sake ɗauka na hoto. Na faɗa, na sake na faɗa, ba a tsarki a yi amfani da wannan yatsa a sa a al'aura. Na faɗa, gashi na faɗa, ku ɗauka yan comment section marasa hankali. Haba, muna ganewa? Inda fitsari ya riga ya fita, inda jini ya riga ya fita a jikin mace, inda mani yake fita, idan ya fito waje shine dattin. Muna ganewa? In ya fito waje shine dattin. Kuma ba wai tsarki ake yi a watsa ruwa a watsa ruwa ba, zuba ruwa ake yi. Ki yi amfani da hannun hagunki ki wanke wurin sosai saboda ya fita, fitsari ya wuce. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba bin kabarurruka guda biyu, ya ga kabarruka guda biyu, ya tsaya ya ce wayannan kabarruka ana azabtar da su. Ɗaya daga cikin kabarin saboda bai iya tsarki da kyau ba ne. Muna ganewa? Baya tsaftace kanshi daga fitsari wannan kabarin. Ɗayan kuma yana yawo da annamimanci. Ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cika tamka na dabino ya sa musu ɗanye, aka sabai suka tabe shi saboda su ɗan sanyi kafin ya bushe ba? So tsarki abin gyarawa ne. Shi yasa na ce yarki har ta kai lokacin da za ta fara haila, sai kina binta bayan gida, kina ganin yadda take tsarki, kina gyara mata saboda kana samu matsala. Because idan akwai ragowar tsarki, babu ibada. Mun gane wannan? In dai akwai ragowar tsarki, to ki tabbatar babu ibada. So tsarkin ana so ki riƙa yanka faraciranki, ki riƙa wanke hannunki da sabulu ko hand wash ko Omo ko ƙasa ko toka a bayan gida. Kun ga duk wannan akwai level. In ke masu hand wash ne, Allah ya hore yana nan. In sabulu ne, in Omo ne, idan ƙasa ne, gashi yashi yana tsaftace jiki sosai. Hannu ki yi amfani da shi ki wanke, sai ki kwarara ruwan, sai ki yi duk yadda na gaya miki da na su man zaitun na su waye, ki tsaftace wurin, a tsantsame da handkerchief mai kyau. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawa, watakila in Allah ya ba mu aron numfashi, tunda akwai question da yawa kuma kamar time yayi, sai mu tashi akan wankan tsarkin. Mun gane wannan? Sai mu tashi akan wankan tsarki. Ina gani kamar zai yi. Na yi tsarki yayi? Mun gane? Yawa, kar ki ɗauka wannan abin ko tsaro ne wa ya mace, farfarin abin nan ba in ki kwagule shi kina cire kamar sojojin gaban ki ne, zai buɗu ya lalata ki. Wani lokacin in ba a gaya ma yara haka ba, wata tana yi bata sani ba ma, yanzu za ta daina. Muna gane? Sai a ɗauka ko tsarkin ne. Mun gane? Su je su yi ta yi. Allah ya taimake mu yi don Allah, kuma Allah ya karɓa. Sannan na faɗa, na sake na faɗa, duk wanda suka zage ni na faɗa, ni ba na da kwan iskanci, ba na da kwan aikin banza. Wallahi na yafe musu duniya da lahira, ko su waye ma, su je su yi ta yi. Irin wayannan mutanen marasa hankali, yaushe zaka sa su a gaba? Ka ce kai baka da aiki sai dai ka zo ka zauna comment section kai ta zagin mutane. Baka tunanin ran da za a je a kwashe ayyukan ka ai ta raba mana.
Wai ya billah, Allah ya sawwaka, wallahi Allah ya kiyaye.
Shugaban matasa da wasu bayin Allah suna muku fatan alheri.
Shugaban matasa da wasu bayin Allah daga TikTok, ina godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bar zumunci, ina godiya ƙwarai da gaske. Ya kashe. Assalamu alaikum. Eh, menopause. Signs in menopause ko? Signs in menopause yana da yawa. Signs in menopause yana da yawa. Akwai wani irin zufa da ke kaɗai kike jin shi, wani baya jin irin zufan. Ana sanyi kina zufa, wani irin zufa. Akwai ɓacin rai, ɓacin rai da yawa. Maza ba su san signs in menopause ba, a lokacin suke sakin mata. Kika tana ta faɗa, kai ta faɗa. A lokacin zaki samu tana ciwon ƙasusuwa, sai ki ɗauka arthritis ne ko wani abu yake damunta. Muna ganewa? A lokacin har wani abu yana shiganta kamar na anxiety hakan nan, sai kiga tana yawan kuka ko depression, wata tana irin wannan. Muna ganewa? Akwai yayyankewan haila, yayi ta dawowa, ya rikice barkate, ya dawo ko bayan watanni, idan ya fara bayan watanni yana ta fama hakan nan. Muna ganewa? Akwai signs ɗin da yawa, maybe ko next week ko sai haɗa, sai kawo signs ɗin gaba ɗaya, sai mu saboda ku gane. Muna gane? Akwai dai abubuwa da ya to next week sai mu tashi daga haka mu faɗa akan signs ɗin, saboda mu ɗora akan wannan darasin, sai mu kawai mu tafi. Amma dai kaɗan daga ciki kenan, ikon Allah.
To me wannan takardar sai wani satin insha
Me ta ce? Ka mu gani.
Masha Allah, barakallahu fiki. Masha Allah, tabarakallah.
Saboda ya tsaya wani.
Saboda tana buƙatar miji, za ta iya shan magani. Bar ta wani sati.
A watakila ba za mu kai sati mai zuwa ba.
Insha Allah za mu
Ki sha magani saboda kina so mijinki, tana buƙatar mijinta. Haka ne ko? Eh, babu ɓuya ba ne ba ai. Ai mun riga an ga mana tambarin ai. Eh, ko ba haka ba ne ba, bari mu ji tambarin. Muna ganewa? Ki sani cewa idan har kika sha magani ya zo ya zame miki damuwa, lokacin hailanki kika tsaye da hailanki, wallahi cuta zai zame miki. Muna ganewa? Wallahi cuta zai zame miki. Mun gane wannan? Cuta zai zame miki. Idan ya zama cuta kuma zai sake, ya iya sake jinin ki zo bai bi daidai ba, buƙatar kuma da kika zo ya zo ya zama damuwa. Bayar Allah. Is a good question. Kar ko kaman ko tambayan iskanci ne. Ta fito fili ta faɗa gaskiya. Za ta iya shan magani don ta tsaye da jini saboda tana buƙatar mijinta. In dai ba lokacin al'ada ba ne, misali, ba lokacin al'adan ki ba ne, in jini bai kunno kai, because idan jini ya kunno kai aka tsaye da jini akwai matsala. In dai kina so ki calculating to the time mijinki zai zo misali, kuma ba zai miki illa ba, za ki iya yi. Tunda baki da inda za ki je ki biya wa kanki buƙata, mijinki nan kika sani guda ɗaya. Ke ba yar iska ba, ke ba yar lesbian ba. Mun gane wannan? Idan har ba lokacin za ki iya, amma problem ɗin shine kar ki sha abin da zai zo ya zame miki damuwa. Jinin ya zo ya balle, a zo a zama damuwa ko? Wallahu ta'ala alam. Mu je.
Babu tambaya.
Shi wannan ma na ansa, wannan ma mun ansa, babu tambaya dama. Sai zan miƙa microphone to shugaban Minal kafin mu yi addu'a mu tashi. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da ɗaukakar sai ƙasƙanta da kafirci da ƙarƙanci. Allah ya ƙara wa 'yan mai sunan shi 'yan comment lafiya. Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Allah ya sa su shiryu masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, su ta gaba da zagin mutane, kuma ba za mu daina ba, kuma ba tsoron su muke ji ba. Wai su 'yan comment. Na gajiya.
Ni ne wanda wancan satin kika ce in bari zan yi.